Amanar so, amanar so.
Na yadda Humaira dan Allah yake yi, amma duk da haka dai akwai ƙauna a tsakaninku.
Umma, ba soyayya tsakanina da shi. Ni duniya ba kalmar da na fi tsana ma irin kalmar so. Don Allah ku daina mun maganar soyayya. In kuma har dan soyayya yake yi, to tun wuri wanda ya daina.
Ki bani dama kalilan, insha Allah zan sanar da ki. Amma dai ki sani ina son ki.
So halitta ce, tamkar amana ce, wanda ya yo kadar ya damƙe amana shi ya yo dace. Tsira duk.
Yi min da yaren da zan gane, baiwar Allah.
Kuna goyon bayan ta ba?
Wallahi ba zan da kuma.
Abin da ya bani mamaki.
Na san tafi ɗaya.
Ta wuce a danganta ta da aikin sakatare.
Wata aikashin siya ne da su.
Ka yarinyar nan na baka ita halak malak.
Yanzu kina nufin ya tafi da ita kenan?
To waye sani ma?
Kada kai sanya a shaka basilla.
Harshe ke fitar zance.
Yawwa baba, yau dai ƙarshen tuka tiki tuk Allah ya kawo mu. Ka ce idan mun zauna za ka gaya mun. Na san kuma idan ka faɗi magana ba ka ta da ita, magana ɗaya kake. To yanzu gashi mun zauna ina sauraron ka a bani labari.
Haka ne Umma, shi sa ma na dawo saboda ina so ki sa min albarka. Amma dai ina ɗan shakka abin da zan faɗa ɗin kada kuma ya zamto biki amince ba. Dan biki amince ba dole haka zan haƙura.
A'a, gaya mun maza ina sauraron ka, wace ce daga ciki? Allah dai ya sa wacce nake zaton ce.
Abin da na fahimta, na ga kamar kin fi karkata akan ita barista Hajara, kuma tabbas tana daga cikin waɗanda a baya na ce da ke na aminta, na ji hankali na ya kwanta da su. To kuma amma a satin nan sai wani abu ya sake bullowa wanda nake ganin kamar hakan zai fi yi min kwanciyar hankali.
Subhanallahi. Haba baba. Ya kuma kake nema ka sauka daga kan da'irar da na san ka? Ina san dai in dai ka faɗi magana guda ɗaya kake. Ya kuma kake nema ka canza?
Umma, dukansu ba da ne alƙawari, ban ce da kowacce zan aure ta ba. To amma kamar yadda na gaya miki a satin nan na haɗu da wata baiwar Allah da tana cikin matsananciyar buƙatar neman taimako. Kuma marainiya ce. Dan na je gidansu na ga halin da suke ciki. Ko yau na je. Sai nake ganin kamar in na taimaka mata zan fi samun lada. Ina son na yi aure don taimako saboda na yi koyi da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duba da cewa da yawa daga cikin auren aurensa duk ya yi su ne don ya taimaki al'umma. Ba wai zaɓin ransa ba ne a karon farko, don ya yi taimako ne yake. To ina so ni ma na rabauta da wannan ladan. Na je gidan na ga suna cikin wani hali sosai na damuwa. To shine nake ganin idan na aure ta kamar na rage masa raɗaɗi, kuma ni ma zan fi samun kwanciyar hankali. Saboda ina so ni ma na auri marainiya kamar yadda ni ma nake maraya.
To ba nan ba baba. Game da maganar tarbiyyarsu shine abin da nake so in ji. Saboda akwai matsala. Ba zai yiwu muna zaune lafiya a cikin gidanmu. Kowa yana ganin mutuncin kowa da girmama juna da so da ƙaunar juna. A je a ɗauko mana mai gurɓatacciyar tarbiyya a zo a canza mana tsarin cikin gidan nan. Abin da nake gudu kenan. Amma duk abin da ka zo da shi insha Allahu in dai na fuskance shi ai babu wani matsala. Tarbiyyarsu ita ce abin tunani tunda baka daɗe da haɗuwa da ita ba. To na ji ka dai samo marainiya. Yawwa, amma kai ai ba gama garin maraya ba ne, maraya ne ba irin sauran marayu ba. Ai maraya mai abin yi, eh sai dai a ce kawai dai ya rasa mahaifi baya ganin sa. Saboda haka dai ka ɗauko marainiya, fata na Allah ya sa tarbiyyarta ta zo daidai da tarbiyyar gidanmu.
A'a, sai kin faɗa.
Yanzu Jibo ya sallame ni, ya ce zai tafi birni. Ni kuma gaskiya Allah ya ji ya gani, ni ba na son wannan tafiyan tasa kwata-kwata. Wannan tafiyan bata kwanta min a rai ba.
Abun da nake so da kai yanzu, ka bi hanya, ka je ka same sa, ka ce masa ban da lafiya.
Kai, kina ganin ba matsala? To idan ya dawo ya tarar kina lafiya lau fa?
To ni na san me zan ce masa. Gaskiya ni bana so yayi wannan tafiyan. Ka ga Ilu da ya tafi birni har yanzu fa bai dawo ba. Gashi Jibo shi ma yana so ya bi bayansa.
To ke me yasa ba kya son tafiyar tasa?
Ka san Ilu tun da ya tafi birni har yanzu bai dawo ba. Shi ma ina ga wata ya je samu a birni ya maƙale mata. Shi ne yanzu Jibo yake so ya bi bayansa. Gaskiya ni wannan tafiyan ban yadda da shi ba, ban amince da shi ba. Don girman Allah ka yi sauri ka je ka faɗa masa ban da lafiya. Sabida idan babu shi gaskiya ba zan iya rayuwa ba. Gwara na rasa rayuwata da na rasa shi.
To shikenan, bara in yi sauri in tafi tun kafin ma ya yi nisa.
To, don girman Allah sauri ka je ka same shi. Don Allah.
Jibo, Jibo. Ai na ganka da jaka.
Eh, wallahi zan yi tafiya ne.
Za ka yi tafiya zuwa ina?
Zan je birni.
Za ka je birni?
Eh.
Anya ka yi tafiyar kuwa?
Ai da yake ba ma daɗewa zan yi ba. Yau ɗin nan insha Allah kwana ɗaya zan dawo.
To ai na ga amaryar taka ce ba lafiya.
Wa?
Jero.
Jarun ce ba lafiya?
Yi.
Subhanallah. Amma yanzu fa na baro ta lafiyar ta ƙalau.
Banda abinka Jibo, yanzu ai za ka iya rabuwa da mutum in jima kaɗan sai ka ji an ce baya da lafiya ko kuma ka ji an ce ai Allah ya masa rasuwa.
Kuma gaskiya ne. To ai kuwa in dai haka ne, gaskiya na fasa tafiyan nan. Domin tafiyan ma da zan yi, domin ta zan yi ta. Amma domin lafiyar Jaru ni ta fiye mun komai muhimmanci. Don haka ba zan tafi ba, gaskiya zan koma. Mu je.
A ni yanzu zan je wani gurin ne an aike ni, yanzu zan dawo.
To shikenan, ni bari in je.
Haka ne, ina sa rai ita tana da tarbiyya ko da akwai wata matsala a gurin. Ni dai amma babbar damuwata shine yanda ba ta da mahaifi, zan so a ce a taimaka musu a rage musu raɗaɗi. Ita ma mahaifiyarta ta samu sauƙi a rayuwarta.
Allahu akbar kabira. Sai nake gani kamar Alhaji bai rasu ba. Sunan baya nan ne amma komai naka irin nashi ne. Haka iya rayuwar Alhaji haka ta tafi akan taimakon bayan Allah. Yana son ya ga ya taimaka wanda yake da buƙatar taimako. Allahu akbar. Allah ya gafarta masa.
Subhanallah, Umma dan Allah ki daina kuka.
Haba baba nan, ba zan taɓa daina kukan rashin Alhaji ba. Sai ran da ni ma na amsa kiran Allah. Ma'ana ni ma na koma ga Allah ƙasa ta rufe min idanu. Allahu akbar.
Ban gaya miki wannan labarin don in saka ki kuka ba. Buƙata ta in ga kina cikin farin ciki a koda yaushe. Shi ne kike samu albarka, ba na so hawayen ki dinga zuba.
Ka ɓata min rai ba. Gaba ɗaya yanayinka ne idan zan biye ma kullum ma sai na yi kukan nan. Kullum sai Alhaji ya zo ya tsaya min a cikin zuciyata. Allah ya albarka. Alhaji ya bar baya baya kuma ta yi amfani. Ya bar kaɗa guda ɗaya tamkar da dubu. Ba abin da za mu ce sai Allah ya gafarta masa. Allah ya baka haƙuri da juriya.
Umma ba zan iya tafiya ba. Ba zan iya tafiya in barki kina kuka ba.
Babu komai. Kukan nan ba zan taɓa daina shi ba kamar yadda na gaya maka. Amma ba komai ka je yanzu ya tsaya. Sarki.
Shikenan.
Shin Alhaji Sarki.
Jaru, me yasa kika yi min haka? Bayan kin san da cewar mun yi sallama da ke lafiya ƙalau Jaru, kuma kika ce kika tura aka gaya min cewar baki da lafiya, yanzu gashi na dawo na ga lafiyar ki ƙalau.
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Wallahi zuciyata ba za ta iya jure rashin ka ba ne, shi isa na ce a je a gaya maka ban da lafiya. Ina cikin tsananin son ka ne, shi yasa.
Amma Jaru, me yasa kika yi min ƙarya? Ba kya tunanin yanzu ko kin sake gaya min gaskiya in ɗauka ƙarya ce in ƙi yadda da ke? Ƙarya ba ta da amfani. Yanzu na tafi kin tura an gaya min cewar baki da lafiya. Gashi na zo na ga lafiyar ki ƙalau.
Ka san Ilu tun da ya tafi birni bai dawo ba. Wata ya je ya samu, shine ni kuma ina tunanin kar ka je birnin nan ka je ka samu wata ta ƙwace min kai. Na yi nisa a son ka, ba zan iya rayuwa babu kai ba.
Jaru, amma so nawa na gaya miki? So nawa na gaya miki Jaru cewar duk inda na je na riga na ɗau alƙawarin cewar na riƙe amanar su, na riƙe amanar sanki. Jaru, duk inda na shiga babu wata ƴa mace da nake kallo ko nake ji a cikin zuciyata sai ke Jaru. Me yasa za ki yi haka?
Kai haƙuri. Na yi tunanin idan ka tafi wani gari za ka iya mantawa da ni. Sai sa hankali na ni bai kwanta da wannan tafiyan taka ba.
Shikenan, amma dan Allah kar ki ƙara yin ƙarya, kin ji? Kuma ina so ki sa a ranki cewar Jibo naki ne, kamar yadda Jaru ta Jibo ce. Kin ga tunda ma ni har an yi haka, tafiyar nan yau ba za ta yi ba. Sai dai in bari sai gobe ko kuma in sake sa wani lokacin.
Gwara da Allah ya sa ma ka fasa tafiya. Ka ga gashi ma yamma ta yi.
Jaru.
Ai rayuwa idan babu kai ba zan iya ba ne.
Jaru ta Jibo, Jibo na Jaru. Amma dai har yanzu kina jin tsoro, ganin kike kamar za ta iya ƙwace ni.
Gaskiya wallahi gani nake ni idan ka tafi, gashi nan Ilu tun da ya tafi birni ya je ya maƙale wa wata a can birni, sannan kuma kai a ce wai ka bi bayansa, to yaya za a yi hankali ne ka?
To ai Ilu daban, Jibo daban. Kar ki manta Jibo na Jaru ne, Jaru ma ta Jibo ce. Ko? To shi kenan, yanzu shi kenan? To, na ji.
Bara na shiga gida.
Ni ma bari in je in gaida kayan.
Sai gobe.
Sai gobe ki dawo da ni kuma ki ce sai gobe. Sai an jima. An jima kaɗan ana yin sallar magariba zan dawo.
To Allah dawo da kai lafiya.
Amin, sai na dawo.
Humaira, ɗazu fa na ɗaga miki ƙafa ne saboda mama tana ku. Wallahi, ba don haka ba da na sassaɓa miki. Wannan bawan Allah fa da alkhairi ya zo. Bawan Allah nan yanzu ya riga ya gama saita ni. Ya saita ni. Ki ni fa bari ki ji in gaya miki, wannan bawan Allah wallahi tallahi ɗazu nasihohin da ya mun ni tun da nake a duniya ba a taɓa min irinsu ba. Amma kwata-kwata kina so ki maida hannun agogo baya. Bari fa ki ji fa, yanzu ko ku sai kun fi jin daɗin zama da ni a nan a cikin gidan nan. Kuma bari ki ji in gaya miki, idan ma baki sani ba ki sani, bawan Allah nan yana son ki. Saboda haka ki ba da kai kawai.
Ya gobe. Kar ka ƙara min maganar su. Kar ka ƙara furta cewa wai wani yana so na. Na tsani su. Na tsani mai son su. Ka gane ko? Kar ka ƙara min zancen wai wani yana so na. Ko ka manta halin da ka jefa ni ne? Duk halin da na shiga ba sanadiyan ka ba ne na shiga. Yanzu zaka zo kana cewa wai wani yana so na. Kar Ka ƙara min maganar su, na faɗa maka.
To mutumin kirki ne wannan.
A goshinsa kaga an rubuta?
Ni ya nuna min shaida mutumin kirki ne. A'a.
Duk da haka suke zuwa, da haka suke yaudarar ku. Ni ba wani da zai ƙara zuwa min da wani maganar so ko kuma wani wannan in yarda da shi. Na tsani so. Son gaba ɗaya in general na tsane shi. Da haka kaka ƙara min zancen wai wani yana so na. Shi ka san me a cikin ran shi?
Assalamu alaikum.
Amma wa alaikum salam. Barka da zuwa.
Barka da.
Rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so, amanar so, amanar so.
Na Allah ka tsaya.
Amanar so. Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance, zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce, tamkar amana ce, wanda ya yi.
Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah,